Ya ganka zai cire maka kai. Ba sai mutumin nan ya je ɓoye ba, sai ce, to ya zan yi da Allah in tuba wurin Annabi? Ya ce, ka rufe huskanka. Ya yi haka kamar yadda na yi nan, ya naɗa rauni irin na buzaye, ya zo ba a gane shi ba. Da ya zo wurin ba a gane shi ba, tun daga nesa, tun daga nesa sai mutumin ne ya shiga waƙa, gashi da murya, yana yabon Annabi, yana yabon Annabi. Duk ya ɗauke hankalin sahabbai kar su gane shi, ya ɗauke hankalinsu. Kai da waƙa ya kai waƙa, daɗin waƙa, sai Sayyidina Abubakar ya miƙe tsaye, sai sa hannu a jihu kawai, sai ya manna mashi yabo kamar yadda muke idan ana diwani. Sai Sayyidina Abubakar ya sa mashi kuɗi a jihu. Da ya dawo sai Annabi ya ce, Abubakar, na gode, Allah saka da alheri. Shi ma Sayyidina Umar ya ce, a Abubakar ya yi, Annabi ya yi godiya, ni ma wallahi zan yi. Shi ma Umar ya dawo, Annabi ya ce, na gode. Shi ma Usman ya ce, sai na yi. Usmanu shi ma ya ciro kuɗi ya manna, Annabi ya ce, na gode. Sayyidina Aliyu ya tashi, shi ma ya je ya manna. Da ya manna ya dawo, Annabi ya ce, na gode. Sai Sayyidina Hassan sai tashi ma ya je manna ma mutumin kuɗi, sai ce, kana ma abokin mu waƙa, ci gaba. Shine ya dawo, sai Sayyidina Husaini sai ya tashi. Sayyidina Husaini ya tashi ya je zai manna mashi kuɗi, sai haka ya sa hannun shi a jihu, sai ji bai da kokobo. Ya sa a jihu hannun shi, duk jikin shi ba kokobo. Ai sai Sayyidina Husaini ya ruga gida, ya je wurin mama Nana Fadima, Allah ya da Allah ya kara mata yadda. Kaga ya zo hankalin shi ba a kwance, kace me ya faru? Sai ya kwashe duk labari ya gaya mata, ya ce kin ji, kin ji, kin ji. Sai ta ce, shi ne kake kuka? Ya ce, ta ce shiru. Ita kuma sai ta duba ɗakin ta, ta duba post ɗinta, ita ma ba ta da kokobo. Ai sai kuka. Sai ce, yanzu mama, kowa ya manna ma Annabi saboda son Annabi, ni ne Annabi ba zan manna ma Annabi ba saboda Annabi? Haba dan uwa, ashe ana yabon Annabi ko Shehu Tijani, kai ma ka motsa ka je ka ba da, ba sai an ce ka baya ba. Shine sai Sayyidina Husaini ya dawo ya samu mawaƙin ne yana ta yabon Annabi, sai ya tsaya gaban shi yana ta yabon Annabi, sai ya ce, malam, sai ya ce shiru, dakata. Duk wurin ya shiru, ana kallo me za a yi. Sai ya ce, Abubakar ya baka don Annabi, Umaru ya baka don Annabi, Usman ya yi maka don Annabi, kakana ya yi ma babana Ali ya yi maka don Annabi, haka ɗan uwana Hassan ya manna maka don Annabi, ni kuma na tashi ba da kokobo, na je wurin mamana, ita ma ba ta da shi. Saboda haka ni abin da zan baka, sai ce mashi, na baka aljanna. Ai sai wurin ɗin kowa ya shiru. Da Allah, akwai wanda ya kyauta irin nashi? Wa yake kyautan aljanna? Manzon Allah ke kyautan aljanna. Bayan Annabi ba wanda ka ji ya yi kyautan Annabi sai jikan Husaini. Yana cewa ya bashi aljanna, sai manzon Allah, sai Sayyidina Ali baban shi ya tashi ya ce, kai Husaini, zauna, wa yake ba da aljanna banda Allah da Annabi? Kai baka rabuwa da karambani. Sai Annabi ya ce, Aliyu, ina ruwanka dan ya ba da aljanna saboda ni? Sai ya ce, kai mawaƙi, mun je lahira ka neme ni, alƙawarin ka zai cika. Akwai mai kwacewa? Ba mai kwacewa. Da Allah, wa ya kamata ka kama kafa da su kamar yadda MC ya faɗa ɗazu? Ai ga wanda ya kamata ka kama, su ne tawassulin, su ne duniyan, su ne lahiran. To wannan shine kakan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A cikin su ne Shehu Tijjani ya fito. To Shehu Tijjani nan da muka zauna saboda shi a nan, soyayyen shi ne kawo nan. Don in kana son Shehu Ibrahim, kana son Shehu Tijjani. In kana son Shehu Tijjani, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Shehu Tijjani an haife shi a irin wannan watan, watan Safar, yana 13 ga wata aka haife Shehu Tijjani, ranan Alhamis bayan la'asar, 13 aka haife shi. Sunan mahaifiyar shi Aisha, Allah ƙara mata yadda. To shi Shehu Tijjani sunan shi Ahmadu. Tijjani nan da muke faɗa.